Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. A yan uwa masu kallon mu, idan har ka samu soyayya a wajen Allah subhanahu wata'ala, to ka gama samun komai. Shine wani daga cikin masana Allah subhanahu wata'ala yake cewa: walaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tasfu wal anamu ghidabu, walaita alladhi baini wa bainaka salihun wa baini wa bainal alamin kharabu, idha niltu minka alwudd falkullu hayyinun, fa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Yace ina ma dai a ce kai min garai-garai, ya zanto baka da wata matsala da ni, in ya so ga baki ɗaya mutanen duniya ma su yi fushi da ni. Ina ma dai a ce ka min daɗi wajen mu'amala da ni da kai, in ya so ragowar mutane kuma gaba ɗaya ma mu'amala ta da su in ta ɓaci ba ni da wata damuwa. Ina ma dai a ce abin da yake tsakanina da kai ya zama ya gyaru, in ya so abin da yake tsakanina da talikai ma gaba ɗaya ya ɓaci. Idza niltu minkal wud, in har na samu ƙauna a wajenka da soyayya, fal kullu hayyinun, komai a wajena mai sauƙi ne. Fa kullu alladhi fawqa turabi turabun, domin na san duk wani abu da zai zo na alheri to ai ƙarƙashin soyayya yake, saboda duk abin da ke kan ƙasa shi ma ƙasan ne. To wannan yana nuna maka matuƙar sanin Allah da yayi da kuma sanin mecece soyayyar Allah subhanahu wataala. Shi yasa malaman ahli sunna wal jama'a cikin malaman tafsiri da kuma malaman sharhin hadisi da malaman aƙida suka yadda cewa lallai ita wannan soyayyar haƙiƙa ce dangane da abin da shafi janibin Ubangiji subhanahu wataala, ba wai zaurance ba ne. Sa'an nan kuma daga cikin abubuwan da in ta tabbata su ma sai sun tabbata shine yarda da kuma a zaɓe ka da kuma a saka maka da mafi kyawun abin da ka aikata, sa'an nan kuma a shigar da kai aljanna. To in dai za ka samu wa'annan abubuwan, to kuma me za ka yi da wani tunani, kuma me za ka yi da wato wani zillimi? Don haka abin da mutum zai kawai sa ya nemi abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai so shi saboda shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.